أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina da a gurguje, 'yan uwa masu kallo na da saurare na, akwai jan hankali da nake so ma mutanenmu, musamman mutanenmu na arewa, kan abubuwan da yake faruwa na rashin zaman lafiya, musamman a yankunanmu. Ina so mana ankararwa kan abin da ya shafi rayuwanmu da yadda halayenmu suka canza da yadda abubuwa da yawa na ɓarna ke yaɗuwa a doron ƙasa. Wannan nasihar tawa khasatan musamman zuwa ga 'yan arewa ne. Mafi yawanci musibu yanzu in sun taso, kafin ka ji an ce ya faru a kudu, ya faru a arewa sau 10. To saboda haka irin wa'innan abubuwa da suke faruwa akwai buƙatar mu riƙa yin nazari kan ya ake suke faruwa, sannan me yasa halin da muke ciki yake ƙara gaba ba baya yake ba. To saboda haka zan mana misali ne da ko in ce dalilin da yasa na ce bari in ɗan yi wannan ɗan gajeren bidiyo. Saboda wani bidiyo da na yi karo da shi wanda na yi nazarin cewa akwai wasu mas'aloli da suke faruwa wanda wasu mutane ba sa fahimtan in muna nasiha ko jan hankalin cewa mas'alolin da muke fama da shi nan arewacin Najeriya laifinmu ne, zunubanmu ne ke jawowa. To sai an riƙa yi ana ba da misali wanda yake za a gan shi physically, wanda mutane za su gan shi su gani da ido su kuma ji da kunnensu kan abubuwan da yake wakana cikin society. Ko shakka babu Allah Subhanahu wa ta'ala baya sake ma mutane wani bala'i face da dalili, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin bayaninsa yake cewa idan ka ga musiba ta faɗa cikin al'umma, to galibi ko dai ɗayan biyu ne: ko dai wannan musibar ta faɗa ma al'umman nan ba su ma Allah komai ba, Allah ya jarabce su da musibar don ya ɗaga darajansu ya kankare musu zunubansu da kusakuransu, ko kuma amma dai musibar ta faɗa saboda zunuban da suke aikatawa Allah yana musu ne saboda ko za su dawo su gyara. Da yawa Allah yakan buga misali game da irin haka a cikin Alkur'ani cewa muna muku haka ne ko kwa dawo ku yi tintintini ku gyara halinku. Yanzu bari in buga mana misali guda ɗaya da abin da ya faru da wannan, ba sai na sa hoton bidiyon kun gani ba, amma za ku ji sauti saboda ku yi ma mutane alƙalanci.
Sai ta ce a'a, ai kan.
Wannan dai shi ne Adamu Abdulra'uf, ɗan kimanin shekara 20 da ke da zama a ƙaramar hukumar Jama'are na jihar Bauchi, wanda ake zargi da haɗa baki da abokinsa wanda ya yanke al'aurar wata yarinya 'yar shekara 6.
Daga farko ya zo ya same ni ran tafi gareji, shi Abdulkadir Wada. Ya zo ya same ni yake tambaya ta, yake ce min akwai wani malamin shi ya mai wani dube shi da IB. Zai musu kuɗi amma dole sun kawo mafitsaran mace. To shine in ce mai to ni babu ruwana, sai in tafi gareji in samu wani aboki ana ce mai Musa. In faɗa mai, sai ya ce min kan ne yadda ne na biye su, babu ruwana. Sai in dawo in faɗa mai in ce ni babu ruwana a kai. To still washe gari ya ƙara samu na ya ce min to shikenan, tunda ni ina yawan tafiye-tafiye zai taimake ni ya bani wani magani. Sai ya bani wani abu a ɗaure a tsumma. Ya ce min gashi tafi. Sai muka tafi da shi gidanmu akan damu ci abinci, ba a gama abincin ba sai muka tafi unguwar Locust. Daga Locust shine muna cikin tafiya ta wajejen hanyar kwata. Sai ya ga wasu yara guda biyu. Sai ya tsai da su ya ce ke zo in aike ki nan gidan mata. Zo in aike ki nan gidan. Sai ta ce a'a, ai kan mu akai. Sai ya ce to ƙaramar ta bota, ya ta bota ya ce shiga nan gidan ki kira mun Maryam. Ta shiga aka ce babu Maryam. Sai ta zo ya ce zo, akwai wani tsumma a hannun shi kawai ya sa mata a fuska ya ta faɗi. Sai aka shiga da ita kango, wani kango ba a gama shi ba. Ni da shi ne amma shi ya ɗauke ta. Sai muka shiga. Sai wani almajiri ya zo ya yanka sikel ɗinta, sai wani almajiri ya leƙo mu. Sai muka gudu. Muka tafi. Ya yanka sikel ɗinta. Sai wani almajiri ya leƙo mu. Shine muka gudu. To daga baya sai ya ƙara dawowa, ni dan gudu na shiga wani gida ne.
To ashe nan ne gidan malamin. Sai ya ƙara dawowa ya yanke abun.
Jama'a, wannan shine takaitaccen bayani game da wannan matashi da kuke gani a bayaninsa. Ku duba ku gani. Wani malami ne matsafi, ɗan bida'a, mushriki. Ya musu umarni da in suna so ya musu kuɗi su je su yanko al'auran mace. Wanda a bidiyo an yaɗa kafin ya bayyana wanda ya aka kamun kafa shi da aka yi, an bayyana cewa a wata yarinya ga ta an nuno ta jikinta jijjini, wanda bidiyon ya yi yawa a intanet cewa an yanke mata al'auranta. Yanzu kun ji bayanin da ya ce wanne ya ce su zo zai musu kuɗi su yanko al'auran mace, shine suka je suka yi wannan ta'adi suka kuma yanko al'auranta. Ka gaya min idan irin wa'innan mutanen suna rayuwa a cikin society, ka gaya min ya za a yi society ya zauna lafiya? In dai irin wa'innan khaba'ith ɗin, khabith suna rayuwa cikin al'umma, masu irin wannan tunanin suna rayuwa cikin al'umma, ku gaya min ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Ya za a Allah ya ba mu shugabanni na gari? Ya za a yi Allah ya ba mu zauna lafiya? Allah bai taɓa sanya zaman lafiya a cikin al'ummar da ta mai da ha'inci da zalunci ita ce ɗabi'arta ba. Shi sa Allah ya faɗa cikin hadisul qudsi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha harrama dhulma ala nafsihi. Allah ya haramta ma kansa zalunci. Waja'alahu bainakum muharraman, ya sanya zaluncin haramun a tsakaninku. Sai ce fala tazalamu, ka ku zalunci. Allah da kanshi ya hana kansa ya zalunci. In Allah ya yi zalunci ya cancanta ya yi, dan yana da ikon ya yi, ba wanda ya isa ya tuhume shi, dan ya ce la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ku duba ku gani, amma duk da haka Allah ya haramta ma kansa abu kuma ya haramta mana. Kai ka ɗauko shi ya zama ɗabi'arka. Yanzu tsakani ga Allah, irin wa'innan mutanen, irin mutanen da ya kamata su rayu ne cikin society? Irin wa'innan mutanen na rayuwa a cikinmu, sannan kuma a zo a ce wai ana neman ƙasa ya zauna lafiya bayan maɓarnata suna yawo dare da rana. Shi yasa Allah ya yi gaskiya cikin Alkur'ani. Malamai suka ce al-ma'asi sababul fasadi fil ardi. Sabo yana daga cikin dalilin da yake haifar da fasadi a doron ƙasa. Kuma yana daga cikin dalili wanda yake lalata, kamar yadda wato ainihin malamai suka bayani, yana daga cikin abin da ke sabbaba lalata ruwan da ke doron ƙasa. Hatta ruwan da kuke sha sai Allah ya lalata shi saboda saɓon Allah ya yawa. Sannan yakan lalata iskar da kuke shaƙa. Cututtuka sukan yawa da kuma shukan ku ya zama babu albarka saboda saɓon Allah da ake. Ai yanzu ba noman ne baya ba, amma ana fama da yunwa. Sannan yakan lalata kayan itatuwan ku. Kowa ya sani yadda ake cin albarkacin abubuwa na kayan itatuwa da noma da abubuwa a da, yanzu ba a cin albarkacin su. Sannan yakan lalata matsugunni. Allah yakan sabbaba musibu da yawa ta yadda ba za ku samu kwanciyar hankali a matsugunninku ba. Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratul Rum aya ta 14 ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da allazi wato amilu la'allahum yarji'una. Wannan duka yana daga cikin aƙibar da yake samun mutane a lokacin da suka mai da zalunci da sabon Allah shine ɗabi'ansu. Abin da ya haifar ma matasa da irin wannan abubuwa shine wato son hutu lokacin hutu bai yi ba. Duk wanda kaga yayi arziki fa, in dai arzikin Allah da annabi kai ba ko ba na Allah da annabi ba, wallahi in ya gaya maka wahalan da ya sha ya samu kansa a wannan, zaka sha mamaki. Allah bai taɓa sanya hutu a wanda yake kwance malalaci ya samu arziki a sama ba. Ko sata, ko wanda yake cin arzikin ta fuskan haramun ne, ko sata zai sai ya sha wahala. Bare abin da kake nema ta fuskan halal. Duk wanda zaka je ka bincika, kama tun daga kan Dangote, wanda suka zama shugabannin ƙasa, ka binciki rayuwarsu, ka duba wahalar da suka sha kafin suka zama wani abu. A'a, kai kana so ka samu a sama. Bayan Allah Subhanahu wa ta'ala bai sanya ƙa'idar samun arziki ba sai an tashi an bi sababi sannan a samu. Shi nan in ban da rashin tawakkali da rashin imani, shi wanda ya ce zai muku arzikin shi yayi, shi yayi.
Akwai buƙatan gwamnati ta shiga wannan al'amari, wanda ya je wannan aikin a bi shi, a kamo shi, a hukunta shi domin gudun faruwan irin ta gobe. Yanzu wannan yarinyar har abada sun lalata rayuwarta. Sun lalata rayuwarta. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na ce bari in ɗan yi ma mutane tambihi kan abin da ya shafi rayuwarsu da kuma irin abubuwa. Dole sai an haɗa hannu wajen maganin maɓannata sannan ƙasa za ta zauna lafiya. Allah Subhanahu wa ta'ala ka shirya da mu, ya mana tawfiƙi duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.